Sunana Usman Inuwa Muhammad, wanda aka fi sani da Maharazu a cikin shirin Daɗin Kowa Arewa 24. Na shigo masana'antar Kannywood a shekara ta 2018. Daga lokacin da na fara harkar industry, gaskiya na fara da kamar waƙa ne. Sannan kuma sai na fara harkar fim. Daga nan direct kai tsaye sai na to Arewa 24, ko in ce tashar Arewa 24. Eh, gaskiya na yi waƙoƙin soyayya. Na yi waƙa kamar waƙar Dace a So, Dace a Soyayya Tuntun Na Gama kaza, ita ma dai. Sannan kuma na yi Shalelena, wacce ake kayi min na yaba gare ni ka zama hadimi, ka biya na haddace a gaida babban malami.
Kayi min na yaba gare ni ka zama hadimi, ka biya na haddace a gaida babban malami. Komai ka ce mini zanayi kamar akala da raƙumi. Allah ya kulan da kai, kariya ya yo wa kai, ɗaukaka ya yo wa kai, har arziki ya
Maharazu almajiri ne a cikin shirin Daɗin Kowa, almajirin Malam na Ta'ala, wanda a kullum burinsa dai ya ga ya burge Malam na Ta'ala, amma ina, hakan baya yiwuwa a gurin malam. Tom, gaskiya scene ɗin da ya fi burge ni a cikin shirin Daɗin Kowa shine scene ɗin da muke da Malam na Ta'ala a can baya kenan, musamman lokacin da nake zuwa nake kawo mai tsokacin Fati Harka a lokacin da yake son ta zai aure ta. Daga nan kuma sai role ɗina da Jidda, irin soyayyar da muke yi da ita, musamman in na kai mata abubuwa ta watso min a fuskata. Abin nan ina ji sosai, ina jin sa sosai a raina gaskiya. Kin san kwana 2 da yake bana garin ne, na yi tafiya, to na dawo kawai nake ta mafarki ki da sai ba na zo na ganki.
Kaga da Allah malam, dakata. Wai kai wani irin mutum ne, baka da zuciya? Na kore ka, na ce bana son ka, na cin na meye ne wai haka?
Wallahi ko me zaki ce sai dai ki ce Jidda, amma ni wallahi ina son ki. Yanzu dai kin gane, ga tsaraba na to miki da ita. Mun gwada dai ki karɓa. Yawwa, da ki karɓa.
An ce maka ni 'yar ƙauye ce da zaka kawo mini goruba? Ko kuma an ce maka ni matsiyaciya ce zaka kawo mini goruba?
Jidda. Jidda. La ilaha illallah. Me haka? Na ce me kenan wannan da abin da kika me kenan?